أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 20 ga watan Arrabi'u Thani, hijira ta 1442, wadda ta yi daidai da 6 ga watan 12, shekara ta 2020 ta miladiya. Za mu yi majalisi na 131 a cikin majalis ɗinmu na karatun Aljami'u Sahih min akhbari Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi, na al'imamu Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, wanda aka fi sani da Sahihul Bukhari. Za mu tashi babi na 40 a cikin Kitabul Adhan. Kitabul Adhan shine littafi na 10, kuma wannan babi na 40 a cikin wannan littafi a Kitabul Adhan, shi kuma shine hadisin da za mu tashi, shine hadisi na 666. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله: باب الرخصة في المطر والعلة أن يصلي في رحله.
Na'am, ya ce babun rukhsati fil matari wal illati an yusalliya fi rahlihi. Babun rukhsa, wato a cikin ruwan sama, wal illa, da kuma wato wata illa. Wato wata illa shine wata tawaya ko wata naƙasa a jikin mutum ta hanyar lafiya wadda take za ta bashi uzuri, an yusalliya fi rahlihi, kan yayi sallah fi rahlihi, a gidansa. Asalin ar-rahal shine wato a sirdi, to amma abin da ake nufi da shi kinaya ne ga gida, mazaunin mutum. Wannan Imamul Bukhari, kun san shi mazhabarsa shine, kamar yadda ya gabata, sallah a cikin jam'i farilla ce ta aini, wajibi ne akan kowa ya yi sallah a cikin jam'i. To shi yasa ma yi batun rukhsa, dan ana yin rukhsa ne akan barin wajibi. Rukhsa tana zuwa ne akan barin abin da yake dole. To shine ya ce wato yin rukhsa akan mutum yayi sallah a gida fil matar, a lokacin ruwan sama da kuma lokacin illa. Wato wannan zai soma bayyana mana uzurce-uzurce da suke halatta ma mukallafi wanda aka wajabta masa sallar juma'a, a sallar jam'i, a kan wato ya zauna ya yi sallah a gida, kada ya halarci sallar jam'i. Ya fara da ambaton ruwa, a ruwan sama, sannan kuma ya ambaci wato sannan kuma ya ambaci sannan ya ambaci illa umuman, wato shine dukkan wani uzuri ko wani hanzari. Na'am.
قال حدثنا عبد الله بن يوسف.
Na'am.
قال أخبرنا مالك عن نافع أن ابن عمر أذن بالصلاة في ليلة ذات برد وريح، ثم قال: ألا صلوا في الرحال. ثم قال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يأمر المؤذن إذا كانت ليلة ذات برد ومطر يقول: ألا صلوا في الرحال.
Na'am, Abdullahi bin Yusuf shine at-Tinnisi, Maliku, al-Imamu Nafi' ibn maulan Abdullahi bin Umar, anna Ibn Umar, shine Abdullahi bin Umar, adhana bis sala, yayi kiran sallah, fi lailatin dhati bardin wa rih, a wani dare wanda yake ma'abucin sanyi da iska. Thumma qala, sannan ya ce, ala sallu fir rihal, ku saurara ku ji, ku yi sallah a gidaje. Thumma qala, sannan ya ce, inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana ya'muru al-mu'adhdhin, ya kasance yana umartar mai kiran sallah, idza kanat laylatun dhatu bardin wa matar, idan dare ne wanda yake mai sanyi, ma'abucin sanyi da kuma ruwan sama, ya ƙul, ya ce, ala sallu fir rihal, ku saurara ku ji, ku yi sallah a gida. To wannan hadisin ya bayyana uzurin, duk da yake a asalin kissar shine Ibn Umar a wannan daren, dare ne wanda yake mai sanyi da iska, babu ruwan sama, babu ruwan sama. Abinda amma hujjar shine akan abinda Ibn Umar ya faɗa, cewar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana umartar mai kiran sallah idan daren ma'abucin sanyi ne da ruwa, da ruwan sama, to ya faɗi wannan uzuri. To kaga wannan shine dalilin da Bukhari yayi a ya kulla babin. To Ibn Umar yayi kiyasin sanyi da iska akan sanyi da ruwan sama. Duk da abin da ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine sanyi da ruwan sama, yayin da aka ce kar a fito a yi sallah, sai yayi kiyasin sanyi da ruwan sama din a kan sanyi da iska. Iskar da ake nufi ana nufin iska mai tsanani. To kun ga a cikin wannan hadisin ya nuna sahabbai waɗanda suke masu waɗanda suke su ne a imma, su ne jagorori na ilimi, domin Ibn Umar bayan rasuwar Sayyidina Umar da kuma Zaid ibn Thabit a Madina shine ake ganin jagora da fuskar ilimi, shine ake ganin Imamu wanda babu kamarsa a garin Madina. Amma gashi yana kiran sallah, yana kiran sallah. Munan idan aka ga liman yayi kiran sallah sai a ce lafiya. To amma ka gani Ibn Umar da matsayinsa da jagorancinsa yayi kiran sallah. To sannan a yayin da ya bayyana uzurin sai da ya gama kiran sallan ne sannan ya ce ala, wato ku saurara, sallu fir rihal, ku yi sallah a gidaje. Wanda ya nuna kun san wajen Kitabul Masajid mun ambaci wannan hadisin da bambancin abin da ya zo daga Ibn Umar da kuma abin da ya zo daga Ibn Abbas. Shi Ibn Abbas, kamar yadda riwayar za ta zo nan gaba, wajen idan ladan ya ce hayya ala sala, hayya ala fala, sai ya ce ala, sai ya ce sallu fir rihal, sai ya ce as-salatu fir rihal, haka yake faɗa. To shi kuma Ibn Umar sai an gama kiran sallar gaba ɗaya sannan a ce ala sallu fir rihal, wanda ya nuna wannan sunna ne idan akwai uzuri a gaya mutane ba sai sun zo sallar juma'a sun amsa hayya ala sala da hayya ala fala ba. Faɗinsa da ya ce inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam kana ya'muru al-mu'adhdhin, wannan ba wai akan yayin da yake kiran sallan ya faɗa ba, bayan yayi kiran sallan ne ya faɗi cewa ala sallu fir rihal, wannan ya faɗi ta lokacin da ya kiran sallan ne. To bayan ya sauko dan ya mutane bayani sai ya gaya musu wannan, wato madogararsa akan cewa ala sallu fir rihal. To wannan ya nuna kan cewar ruwan sama uzuri ne da yake halatta takhallufi, wato rashin halattar sallar jam'i. Haka zalika tsananin sanyi. To tsananin sanyi din shi akan kansa ya isa koko sai in ya haɗu da ruwa ko ya haɗu da iska. Dukkan abin da zai zamanto akwai mashakka a cikinsa fiye da mashakkar da aka saba ji na fita sallah, to uzuri ne kan ai takhallufi daga sallar jam'i. Duk abin da ya zamanto a cikin akwai uzuri, saboda tsananin sanyi shi kansa a ce mutum zai fita sallah yana makyarkyata. Amma mu ba fa irin mu ba mu san sanyi ba, mu ne dai muke lafta kaya muke ganin muna jin sanyi. Wai waɗansu suna tambaya ta, waɗansu mutanen Canada suna cewa yaya an fara sanyi a Kano? Na ce eh an fara. Suka ce temperature kamar nawa ce? Ya ce kamar 16, kamar 17. Sai suka yi dariya suka ce to ai mu wannan shine lokacin zafi a wajenmu. To saboda haka sanyi bi ma'ana sanyi shine wanda zaka san cewa hakika hanzari ne ga a fito a je sallar jami'i. To haka zalika abin da yake kama da wannan shine kamar abin da ya faru yanda Ibn Umar ya kiyasin iska mai tsanani. Wato iska mai tsanani tana da haɗari kamar guguwa, saboda fita a cikin wannan lokaci zai iya sanya ko iskar ta ɗauke ka ta je ta buga ka da itace, ko ta faɗar da kai, ko ta buga ka da gini, ko kuma wani abu ya faɗo maka. Muna gani yadda idan iskar ta yi iska ɗaukan mota take yi. To irin wannan iskar Allah ya kiyashe mu, irin wannan idan ta zo to yana daga cikin fiƙihun ladan da fiƙihun masallaci idan an yi kiran sallar a cewa mutane ku zauna ku yi sallah a gida. To haka zalika kun ga fatawar da malamai suka yi lokacin COVID ɗin nan, lokacin corona, kan cewa kar a rinka zuwa sallar jam'i. In aka yi kiran sallah sai a ce jama'a kowa ya sallah a gida, jama'a kowa ya sallah a gida. Wanda waɗansu mutane suka ɗauki wannan har suke ganin wai duk ladanin da ya faɗa ya yi saɓo, ya saɓa ma Allah. To shi me laifin ladan? Ya yi aiki da fatawar malamai. Ai malaman da suka yi fatawar su za ka je ka ce sun yi saɓo, amma ba ladan da ya aiki da fatawa ba.
Kuma wannan fatawar ga madogararta, kun ji gashi mun karanta a cikin Al-Bukhari. Kun ga yadda Ibn Umar ya yi kiyasin abin da ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka waɗannan malamai suka yi kiyasi akan abin da ya zamu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yadda abin ita wato cewar mutum ya zauna ya sallah a gida a lokacin ruwan sama ko sanyi ko iska, wannan marhalata marhalar abin da ake ce ma alhajiyat ce, wato buƙata. Saboda ba wai ibadar ba wai zuwa masallacin ba zai yiwu ba, zai yiwu, amma akwai mashakka, akwai wahala fiye da wahalar da aka saba ta wannan ibada. To duk abin da yake a matsayin buƙata aka halatta shi, to wanda ya zo a matsayin larura ya fi cancanta a halatta shi. Shi saboda ƙwararru sun ce zuwa sallah a cikin jam'i a lokacin COVID ɗin nan zai iya kaiwa ya zuwa ga yaɗa wannan cutar ko ɗaukan wannan cutar, kuma cuta ce wadda ta zamanto ta annoba. Saboda haka tsare lafiya shi matsayinsa ba matsayin buƙata ba ne, matsayin larura ne. Saboda haka abin da aka halatta a yi shi saboda buƙata, min babi aula a yi shi saboda larura. Abin da ake nufi da larura shine wanda sai da shi rayuwa za ta yi. Abubuwa guda biyar su ne larura: tsare addini, tsare rayuwa, tsare hankali, tsare mutunci, tsare dukiya. Wannan suna ake ce musu ad-daruriyatul khams, larurai na guda biyar. Duk abin da zai kai zuwa ga tsare waɗannan su ake ce ma larura. In ka ji fuqaha sun ce a wannan ai larura ne, abin da ake nufi kenan in ba a yi shi ba rayuwa za ta salwanta, rai zai salwanta. To kuma salwantar rai da rashin lafiyar rai da rashin gaba ta jiki duk tana shiga cikin wannan. Abin da zai kai ya zuwa ga mutum ya rasa ransa, ko abin da zai kai ya zuwa ga lafiyarsa ta taɓu, ya samu rashin lafiya, ko wata gabar jikinsa ta salwanta, duk wannan ma'anarsu ɗaya a matsayin wato tsare rai suke. To sannan kuma tsare hankali shine a martaba ta biyu. Sannan tsare a mutunci shine tsare zurriya, sannan kuma tsare dukiya shine a martaba ta ƙarshe. Kuma wannan tartibin a haka yake. Idan aka yi abin da wato abin da zai kai ya zuwa ga tsare mutunci, amma idan tsare mutuncin nan zai kai ya zuwa ga wato salwantar rai, to sai a bar tsare mutuncin a tsare rai. Shi yasa waɗanda sukan yi fatawa su ce mace ta yi ciki ba ta yi aure ba, ya halatta a zubar da cikin saboda kada a shiga cikin kunya, saboda in aka san cewa ta yi ciki a wajen aure, wannan zai kunyata ta, zai kunyata iyayenta, zai kunyata iyalanta. To ya halatta ta zubar da ciki saboda tsare mutunci yana daga cikin daruriyat? To sai a ce ba zai halatta ba, saboda tsare wannan mutuncin zai kai ya zuwa ga salwantar rai. Shi kuma salwantar tsare rai a sama da tsare mutunci yake. Saboda haka ba za a tsare mutunci ba in zai kai ya zuwa ga salwantar rayuwa, saboda tsare rayuwa shine a ala. Sai a tsare alfarmar rai maimakon a ce za a tsare mutunci. To irin wannan saninsu yana da muhimmanci wajen idan barna guda biyu ta zo, wacce za a haƙura da ita, wacce kuma za a tsaya a kan cewa sai an kawar da ita. Na'am.
قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن محمود بن الربيع الأنصاري أن عتبان بن مالك كان يؤم قومه وهو أعمى، وأنه قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، إنها تكون الظلمة والصيف، وأنا رجل ضرير البصر، فصل يا رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيتي مكانا أتخذه مصلى. فجاءه رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أين تحب أن أصلي؟ فأشار إلى مكان من البيت فصلى فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Imam al-Bukhari ya ce haddathana Isma'il. Isma'il shine Ibn Abi Uwais.
حدثنا ما قال حدثني مالك شيني الإمام، ابن شهاب شيني الزهري، محمود ابن الربيع الأنصاري. Wannan Mahmud ibn Rabi' al-Ansari yana da ru'ya, ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kuma kiyaye ganinsa da yayi. Shine yake cewa aqaltu majjatan majjaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi wajhi wa ana ibnu arba'i sinin, a wata riwayar ibnu khamsi sinin. Na kiyaye, na hankalci wato gumtsar ruwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ya fesa akan fuskata, alhali ina yaro ɗan shekara 4, a wata riwayar ɗan shekara 5. Amma ba shi da riwaya. Saboda haka in aka ce maka sahabi ne a matsayi amma tabi'i ne a riwaya, wa za ka kawo kacinci kacinci? Sai ka ce Mahmud ibn Rabi'. A matsayinsa sahabi ne, amma hadisinsa hadisi ne na tabi'i, mursal ne, tunda bai ji komai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Lahur ru'ya, ru'ya kawai yake da ita. Kuma kun san duk wanda ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ko sa'a ɗaya ne, to ya samu wannan daraja inda yana da hankali. To shi kuma haga yana da hankali, har ma ya kiyaye abinda ya wato abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa. Anna Itbana bin Malik, cewa Itbana bin Malik kana ya ummu qaumahu wa huwa a'ma, ya kasance yana yi ma mutanen salimanci alhali shi makaho ne. Wa annahu qala li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma shi ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, innaha takunu dhulumatu was-say. Yace ya Rasulullah, wato sha'anin shine duhu da kuma ruwa, wato ruwa mai malale, malalan ruwa yana kasancewa wato a tsakaninsa da masallacin da yake zuwa. Wa ana rajulun darirul basar, ni kuma mutum ne wanda yake ganinsa mai rauni ne, ma'ana ya makance, don ad-darir ma'ana makaho. Fasalli ya Rasulullahi fi baiti makanan attakhidhuhu musalla. Dan haka ya Rasulullah, kai sallah a wani waje a cikin gidana, sai in mayar da wajen ya zamanto shine wajen sallah. Faja'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo masa, faqal, yace aina tuhibbu an usalli, ina kake so na yi sallah? Fa ashara ila makanin min albayt, sai ya nuna masa wani makani a cikin gidan. Fa salla fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah a wannan makani. Itbana bin Malik sahabi ne wanda daga cikin Ansar yake, ya halarci yaƙin Badar, ya kasance mutum ne mai jiki, yana da kauri sosai, kamar yadda wata riwaya ta wannan hadisin ta nuna. Bai makance ga baki ɗaya ba lokaci ɗaya. Farko dai ganin nasa ya soma rauni, kamar yadda riwayar hadisin ta gabata, domin wannan hadisin farkon ambatansa a cikin Kitabul Masajid ne, babul masajid fil buyut, a babin yin masallatai a cikin gidaje. To limanci da yake ma mutanensa a alhali yana makaho, wannan ya nuna cewar babu laifi makaho ya zama liman. Makaho ya zama liman babu laifi, babu kuma wani tawaya a cikin wannan, ba kuma cewar aka yi makaruhi ba ne, tunda babu illa a cikin makaho ya zamanto liman, tunda abin ai sallah ce, ita kuma sallah ba sai ido a buɗe ba ake, ba sai ana gani ba ake yin ta. Sannan cewa ya nema mutanen salimanci ya nuna a Madina a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai masallatai da ake sallar jam'i, ba kawai masallacinsa ba. Kuma da yake yi ma mutanensa sallah, mutanensa abinda ake nufi wato 'yan gidansu, kamar yadda muka ambata lokacin farkon da muka karanta hadisin nan, wato irin yadda ake yin gidajen girma ɗin nan, tsofaffin gidaje, manyan gidaje, wanda za ka ga an yi gida kowa ga za ka shiga, in ka shiga kamar unguwa guda ne, wannan ga gidansa, wannan ga gidansa, wannan ga gidansa, ƙofa ɗaya ce ta shiga. Har yanzu akwai irin waɗannan gidajen, in ka je can irin su a dandalin Turawa, irin su a bakin zuwa, duk za ka ga irin waɗannan gidaje ɗin, har yanzu akwai su. To irin waɗannan gidajen, to a cikinsu ana yin masallatai, sai a yi masallaci wanda yake duk wato 'yan uwa ne, yawanci za ka ga watakila kakansu ɗaya, kakansu ɗaya, to duk sai su fito su rinka yin sa a masallaci a wajen, sai su fito su rinka yin sallah. To haka ne Itbani yake.
To tsakaninsa da masallacin da yake zuwa yake limanci, in akwai duhu aka yi ruwa, to kuma akwai malalan ruwa yakan zo ya tsaya tsakaninsa da hanya, kuma gashi makaho. Saboda haka ta yaya za a yi ya shiga cikin, babu yadda zai yi wato ya bi ta hanya a cikin aminci sai ya shiga cikin ruwa, wanda yake shiga cikin ruwa ɗin nan zai iya sanya shi ya zame ko ya tuntuɓe ko abin nan ko ƙarfin ruwan ma malalan ya ɗauke shi ya nutsar da shi. To kaga wannan uzuri ne. Saboda haka ya nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi sallah a wani waje a gidansa inda zai ɗauke shi ya zamanto wajen sallah. To kun ga wannan ya nuna yadda sahabbai suke tabarruki da inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah. Inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah sahabbai suke tabarruki, kuma ga shi ya amsa masa. Don haka ne ma Alwaƙidi a Ibn Sa'ad ya ruwaito cewar malaminsa Alwaƙidi ya ce a Madina shi ya san gidan Itban bin Malik, wanda inda ya rinka, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa sallar an mayar da shi masallaci. Mutane suna zuwa suna yin sallah a wajen. Wanda suka san Madina, wanda suka bibiyi Madina, watakila za su iya ganewa. Akwai wani likitan kunne da muka taɓa haɗuwa da shi, mutumin Misra, da ya tsaya ya yi bincike na littattafan Madina, a Wafa'ul Wafa musamman da Tarihul Madina na Umar ibn Shabba. Ya yi ƙoƙari ya gano duk wuraren da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah. Waɗansu wuraren yanzu kawai sun zama tuma tsakiyar titi, amma wato wuni guda muka yi da shi, tun ƙarfe 9 muka fita har ƙarfe 5 na yamma ba mu gama kewaye waɗannan wurare ba. Kashe gari muka zo muka sake yi. Yanzu waɗansu wuraren ma duk sun canza. To shi gidan Itban bin Malik a da, a kamar yadda Alwaƙidi ya ruwaito, akwai masallaci a wajen, domin a zamanin Umar ibn Abdul Aziz ya umarci duk wurare da aka kiyaye cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah a wajen, a gina su da masallacin dutse, bil hijaratil manqusha, wato dutse wanda aka gyara shi, aka fiƙe shi. To wannan ya nuna a in waje ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah, mutum ya ɗauke shi wajen yin sallah. Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa ijaba. Kamar kuma wannan ya samo asali ma kun ga daga abin da Allah ta'ala ya ce, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, inda Annabi Ibrahim ya tsaya ya yi sallah bayan ya gama gina Ka'aba, ya ce ku ɗauke shi ya zamanto wajen sallah. Har Sayyidina Umar yake ce ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya Rasulallah, ba ma riƙi wajen da Annabi Ibrahim ya yi sallah mu ma mu rinka sallah ba? To yana daga cikin muwafaƙar Umar da Alƙur'ani, aya ta sauko ta yi muwafaƙa da Umar. To sai dai wannan ba a so a tsawaita, a tsananta, a yawaita yinsa, saboda zai zamanto zari'a, hanya ce da za ta kai ya zuwa ga barin, ya zuwa ga wato a rinka mayar da zuwa waɗannan wurare ya zamanto kamar wani idi ko kamar wata ziyara ko kamar wata ibada ta daban, har a rinka yin bakance domin zuwa wajen, har sai ya zamanto kuma ba kawai waɗannan wuraren ba ma, sai ya ga mutane su kintata su ce ai nan akwai wani kabarin bawan Allah, a je ziyara, ai nan akwai kaza, ai nan akwai kaza. To saboda haka shi yasa aka ruwaito daga Sayyidina Umar yana karhanta yin haka. Wata ran sun zo tafiya, suna tafiya hajji, sun tsaya a wani waje, sai ya ga mutane an tashi ana ta zuwa wani waje, ana layi, ana sallah ɗaya bayan ɗaya. Sai ya tambaya menene wannan? Sai suka ce a'a, waje ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah. Sai ya ce babu abin da ya halakar da Ahlul kitabi gabaninku face suna bibiyar gurabun wuraren da aka ce annabawansu wato sun zo wajen. Duk wanda sallah ta bujuro gare shi yayi, wanda kuma sallah bata bujuro gare shi ba ya bari. Kuma kamar haka ne wajen da aka yi bai'atul Aqaba, a bai'atul Ridwan, ƙarƙashin wannan bishiyar magaryar ta Hudaybiya, shi ma mutane suna zuwa wajen suna yin sallah saboda neman albarka. Gashi an ambaci bishiyar a cikin Alƙur'ani, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, an ambace ta a cikin Alƙur'ani. Kuma ga irin albarkar da ya zo akan wanda suka yi wannan caffar. Saboda haka sai mutane suke zuwa suna raya wajen da yin sallah. Shi ma Sayyidina Umar ya tura a sare bishiyar.
Ya tura a sare ta kar ma a ga inda take. To amma wannan duk ana ɗaukansa a babin saddu dhari'a da kuma wanda yake wato ba ɗalibin ilimi ba, kamata ya yi a nuna masa abin da zai shagaltu da shi, shine ɗa'a ga Allah da ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu wannan neman albarkar shi suka ɗauka shine kawai addini, ba ruwansu da bin Allah. Ba ka ga mutum yana dukkan facakarsa, in dai zai je ya shafa waje, ya shafa a jikinsa, wai ya samu albarka, yana ganin shi kenan ya tsira. Alhali kuwa ɗa'ar Allah da ɗa'ar manzansa ita ce tafi. Shi yasa lokacin Hudaybiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yayi alwala, ruwansa da ya faɗi baya taɓa ƙasa, sai sahabbai su sa hannunsu su shafe a jikinsu. In yayi kaki, ba sa barin kakin ya faɗi a ƙasa, sai su tare su shafe jikinsu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su, me yasa kuke haka? Suka ce, muna neman at-tuhur ya Rasulullah, tsarki muke nema. Sai ce musu, duk wanda yake neman daraja a wajen Allah, to ya gaskata zance, ya cika alkawari, sannan na manta na uku. Yana nan a cikin wannan, kamar yadda malamin ya kawo hadisin a Marwiyat Ghazwatul Hudaybiya, Sheikh Hafizul Hakami hafizahullah ya kawo hadisin, yayi dirasarsa. To kun ga wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna abin da aka fi so in dai mutum yana neman tsarki ne da daraja, aiki na da'ar Allah da da'ar manzansa sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa ba a kore wannan neman albarkar ba, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam albarka ne, komai nasa tabbatacce, kuma tabarruki da shi abu ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kansa ya bayar, ya ba da dama a yi. Kamar dai wannan issan na Itban, ya ce ka zo kai sallah a waje da zan ɗauke shi, nan zan rinka sallah. Kaga wannan tabarruki ne. To kuma ba a kiyasin manzan Allah sallallahu alaihi, ba a kiyasin wani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan kana ganin malami, komai kyautata zaton da kake masa, kace za ka yi tabarruki da shi, domin wannan hususiya ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga sahabbai ba su da Abubakar ba, ba su da Umar ba, tare da cewa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam su da kansu sahabbai suna cewa wanda ya fi kowa a wannan al'ummar bayan annabinta shine Abubakar, sannan Umar, sannan Uthman. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jin su, baya cewa komai. To kaga tare da sun tabbatar da falalarsa, ba su yi masa abin da suke ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, saboda kowa in ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, fata ake masa, fata ake masa, ƙauna ake masa. Amma abin da yake tabbas shine na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ijma'in sahabbai shine yasa ba a yi ma wani in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Me ijma'in su? Sun haɗu akan cewar Abubakar radiyallahu anhu, duk da falalarsa da matsayinsa, ba a yi wannan tabarruki da shi ba. Haka zalika Sayyidina Umar bayan shi ma a zamaninsa, haka Uthman a zamaninsa, haka Sayyidina Ali shi ma a zamaninsa. To wannan hadisin kun ga ya nuna cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba ma Itban uzuri cewa makaho da yake tafiya zuwa ga masallaci a cikin halin a tsanani, za ta zamanto akwai mashakka, akwai wahala a gare shi, to ya halatta ba sai ya zo masallaci na koda na unguwa ba ne, sai ya zauna a gidansa ya yi sallah. Zai iya, wannan uzuri ne gare shi na ya yi sallah a gidansa. To akwai iskali a wannan hadisin da hadisin Ibn Ummi Maktum. Kun san Abdullahi ibn Ummi Maktum, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Muslim, shi ma makaho ne. Ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulallah, gidana yana da nisa, inni shasi'u dari min masjid, gidana yana da nisa daga masallaci, ba ni da ɗan jagora, kuma ga kunamu da macizai a hanya a tsakanina da masallaci, kai mun uzuri ne sallah a gida. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa ruksa. Bayan ya juya sai ya kira shi, ya ce, hal tasma'un nida, kana jin kiran sallah? Ya ce na'am. Sai ya ce, fa ajib, ka amsa kiran sallah. A wata riwayar ya ce masa, kana jin hayya ala sala, hayya ala falah? Ya ce eh. Ya ce fa hayya halan, shine ka ce ka amsa hayya ala din wannan, wato ka amsa hayya ala shine hayya halan, shine wannan hayya ala din da aka ce amsa ta. To shi kaga bai masa uzuri ba ko?
Nan kuma Itban ya masa uzuri. To ya za a yi jam'i tsakaninsu? To wai na Itban bayan kasancewarsa makaho akwai abin da yake datse masa hanya na malalan ruwa. Shi kuma Itban, ai shi Ibn Ummi Maktum, kunamu da sauran abubuwa ba sa datse masa hanya? Wanne ya fi ma tsanani, kunama ko malalan ruwa? Na'am. Na'am, Malam Ismail.
Shi na Itban ai ya nemi uzuri ne su zama suna yin sallar jam'i a gurin da suke. Shi kuma Ibn Maktum shi kuma zai zauna shi a gida.
Shi kadai, ahsan. Wannan shine jawabin da ya fi komai kuɓuta, cewa shi Itban abin da ya nema ya samar masa waje da zai rinka yin sallah su jam'i da shi da mutanen gidansu, yanda ba sai ya tattaka ya je inda yake zuwa yana limancin ba, amma yadda inda za su yi sallar a cikin gidansa su sai su zo. Saboda haka kaga dai kuma shi tunda masallaci ne ana kiran sallah, kuma dama abin da ake nema kenan, a yi sallar jam'i a inda ake kiran sallah. Shi kuwa Ibn Ummi Maktum shi ya nemi ya yi sallah shi kaɗai a gidansa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai samu masa uzuri ba. Wannan shine aslamul ajwiba, shine jawabin Ibn Rajab da malaman Hanabila suka yi. Amma sauran akwai jawabai da dama da malamai suka yi wanda yake dukkaninsu a cikinsu sai ka samu waɗansu suka ce a shi Itban gidansa yana da nisa, shi kuma Ibn Ummi Maktum gidansa kusa ne. Yanda dan a wata riwayar an ce an tambaye shi kana jin iqama, to in ko yana jin iqama ya nuna gidansa kusa ne. To amma riwayar cikin Sahih Muslim ta bayyana yace inni rajulun shasi'ud ɗari min al masjid, ni mutum ne wanda gidansa nisa gare shi daga masallaci. Saboda haka wannan shine jawabin. Don haka babu at-ta'arud, babu cin karo. Sai dai shi kansa halin Itban, shi kansa halin Ibn Ummi Maktum, shi ma idan ya zamanto cewar zuwansa ga sallah a cikin jam'i zai sanya rayuwarsa ta bujuru ya zuwa ga halaka ko cutuwa a lafiyarsa ko a gabarsa, to wannan uzuri ne gare shi ne ya tahallufi kada ya zo sallar juma'a. Kun ga akan haka ne ma har wato abin da zai taɓa mutuncin mutum, fuqaha'u suka ce shi ma uzuri ne kan kada ya zo sallar juma'a, a kada ya zo sallar jam'i. Me abin da zai taɓa mutuncin mutum in za ka haɗu da wanda yake bin ka bashi, kuma ka san kana haɗuwa da shi zai ci kuma kwalarka a cikin mutane, ko kuma ya gallaza maka magana, ya gaggaya maka maganganu a cikin mutane, tunda shi yana da haƙƙi. Inna la sahibil haqqi maqala, mai haƙƙi yana da haƙƙin magana, musamman in taurin bashi ne yasa. Shi taurin bashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zalunci ne da yake halatta a ci mutuncin mutum a yi masa uquba. Saboda haka idan to amma wannan ba zai hana ka idan kasancewa zuwa sallar jam'i zai sa a ci mutuncinka, to sai ka zauna a gida. Wannan uzuri ne na at-takhalluf. Saboda me? Saboda tsare mutunci yana daga cikin daruriyat. Idan an halatta ka zauna a gida saboda cikin hajiyat, a hana ka a tsare maka mutu, wato in an halatta maka zama a cikin gida kai sallah, kar ka zo masallaci saboda buƙata, to min babu aula in saboda larura ne. Shi ku tsare mutunci yana daga cikin daruriyat. Na'am.
باب هل يصلي الإمام بمن حضر وهل يخطب يوم الجمعة في المطر.
Na'am, yace babu hal yusalli al-imamu biman hadar. Shin babi ne, shin liman zai yi sallah da waɗanda suka zo sallah ta jam'i? Wa hal yakhutubu yawm al-jum'a fil matar? Kuma liman zai iya yin huɗuba ranar juma'a a cikin ruwa? Wato an faɗi rukhsa kan mutane za su iya zama a gida wajen sallar jam'i. To amma wannan idan suka zauna a gida ana nufin cewa ga baki ɗaya kan wanda ya fito? To shine ya kulla wannan babin. Idan aka zauna a gida waɗansu suka samu su suka zo tare da wannan mashakkar, suka ɗauki nauyin suka zo, to idan har sun zo liman zai yi sallah da su, ko ko tunda an ce ai sallah a gida har shi kansa liman ɗin ma zai ƙi zuwa, sai dai ya tafi gida ya sallah a kulla masallaci kan wanda ya shigo. Shine shi yasa Bukhari ya tambaya, shine ya tambaya, ba ansa ake so ba malam gani, amsa yanzu za ta zo. Da kuma idan sallar juma'a ce, liman zai iya yin sallah ana ruwa, duk da an ce wa mutane a ranar juma'a kowa ya yi sallah a gida.
Waɗanda suka zo, liman zai yi sallah da su, ya yi sallar juma'a, kuma idan ya yi sallar juma'a ta yi, ko tun da an ce a yi sallah a gida sallar juma'ar ba ta yi ba? To waɗannan hadisai su ne za su bayyana hukunci da mazhabar Bukhari akan wannan matsalar. Na'am.
قال حدثنا عبد الله قال حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب قال حدثنا حماد بن زيد قال حدثنا عبد الحميد صاحب الزيادي قال سمعت عبد الله بن الحارث قال خطبنا ابن عباس في يوم
Khatabana, in ka ce khatabna, mun nemi auren Ibnu Abbas kenan.
خطبنا ابن عباس في يوم ذي ردغ، فأمر المؤذن لما بلغ حي على الصلاة قال: قل الصلاة في الرحال. فنظر بعضهم إلى بعض فكأنهم أنكروا، فقال: كأنكم أنكرتم هذا، إن هذا فعله من هو خير مني، يعني النبي صلى الله عليه وسلم، إنها عزمة، وإني كرهت أن أحرجكم. وعن حماد عن عاصم عن عبد الله بن الحارث عن ابن عباس نحوه، غير أنه قال: كرهت أن أوثمهم فتجيئون تدوسون الطين إلى ركبكم.
Na'am. Ya kawo hadisai a wannan babi guda uku. Hadisi na farko shine hadisin Ibn Abbas. Ya ruwaito shi da isnadinsa daga Abdullahi ibn Abdul Wahhab al-Basri, Hammad ibn Zaid ibn Dirham shi ma al-Basri, da kuma qala haddathana Abdul Hamid sahibu Ziyadi, shine Abdul Hamid ibn Dinar al-Basri. Qala sami'tu Abdullah ibn al-Harith qala khatabana Ibn Abbas. Ibn Abbas yayi mana huduba. Wannan hudubar da Ibn Abbas yayi a Basra ne. Kun san a zamanin Sayyidina Ali, Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, shi lokacin khilafar Sayyidina Ali, Abdullahi ibn Abbas shine ya zamanto gwamnansa a Basra, shi kuma Sayyidina Ali yana Kufa. Yace Ibn Abbas yayi mana huduba fi yawmin dhi radghin, a rana wadda take mai cike da ɗanyen tabo, wato an yi ruwa, ƙasa ta zamanto tabo. Duk wanda ya san kuma yadda Basra take, Basra tana gabar teku, tekun al-Khalij al-Arabi, Arabian Gulf, bakin inda wato inda Iraq take haɗuwa da Kuwait. A nan Basra waje ne wanda yake abinda wato ƙasa ce wadda take ta taɓo mai cike da ruwa, mai cike da ruwa, swamp, abinda ake ce ma swamp da Turanci. To haka take. To a wata rana wanda take cike take da irin wannan taɓon, Abdullahi bin Abbas ya yi huɗuba. A huɗubar ma'anarta ta wace sallah ce? Ta sallar Juma'a. Fa'amara al-mu'adhdhin, sai ya umarci mai kiran sallah, lamma balagha hayya ala sala, yayin da ya isa hayya ala sala, sai ya ce masa: qul al-salatu fir rihal, ce ne as-salatu fir rihal. Wato sai ya faɗa sannan ya ce as-salatu fir rihal, sallah a gidaje, wato a yi sallah a gidaje. Fa nazara ba'dhum ila ba'd, sai sashin su ya kalli sashi, ka annahum kan ankaru, kamar dai suna inkarin wannan, wato wannan wani bakon abu ne kuma aka zo mana da shi. Faƙala, sai Ibnu Abbas ya ce: ka annakum ankartum hadha, kamar dai ku kun yi inkarin wannan al'amari. Inna hadha, wannan abin, fa'alahu man huwa khairun minni, wanda ya fi ni alheri ya aikata shi. Ya anin nabiyya sallallahu alaihi wasallam, yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Innaha azma, wato umarni ne wanda yake abin ai aiki da shi, a aiwatar da shi. Wa inni karihtu an uhrijakum, ni kuma na ƙi na sanya ku a cikin kunci, na ƙi na sanya ku a cikin alharaj. Alharaj shine takura, wato na ƙi takura muku. Wa an Hammadin, da kuma daga Hammad da dai wannan isnadin, an Asim, daga Asim ibn Sulaiman al-Ahwal kenan, an Abdullahi ibn al-Harith an Ibn Abbas nahwahu, kwatankwacin wannan hadisin. Ghaira annahu qal, sai dai shi kuma a riwayarsa cewa yi karihtu an u'athimakum, naƙi na sanya ku ku rinka jin kamar kun yi laifi, wato naƙi in sanya ku ku rinka jin ko athimuna, wato kun yi laifi akan wato a wannan abin da kuka yi. Fataji'una tadusuna at-tin, ya zamanto kuna zuwa kuna taka tabo, ila rukabikum, kuna limewa har ya zuwa ga gwiwoyinku, wato in sanya ku ku yi laifi, wato ku rinka jin kan cewa in ba ku yi haka ba kun yi laifi, wanda kuma yin haka din zai sanya ku ku shiga cikin wannan harajin. Wanda ya fassara alharaj din da kan cewa wato za su rinka kaga abin da zai kai zuwa ga tabo yana Mutum kafarsa tana limewa har zuwa gwiwarsa, ka san ba abu ne wanda yake mai sauƙi ba. To kun ga a shahid a nan ya ce a cewa mutane ku yi sallah a gidaje, amma kuma shi kuma ya yi huɗuba. Ya yi huɗuba domin da ya hau kan mimbari, mai kiran sallah yana kiran sallah, da ya zo hayya ala sala sai ce ce ne as-salatu fir rihal. Kun ga wannan ya nuna mai kiran sallah yana cikin kiran sallah za a iya masa magana. Za a iya masa magana. Wannan kuma ba zai yanke, ba zai sa kiran sallah ya yanke ba. Shi yasa Bukhari da ya ambaci wannan babin a cikin babul kalamu fil adhan, wato yin zance a cikin kiran sallah, a shigar da wata magana a lokacin kiran sallah. To kun ga wannan ya nuna cewa wannan uzuri ne na kar a je sallar jam'i. Kuma liman idan, wato idan ya nuna cewa a cewa mutane as-salatu fir rihal, ba wai ya nuna wato cewa wannan mandubi ne haka ba, a'a, ya halatta. Ko tun daga shi ya tsaya yayi sallah, ya nuna duk waɗanda suka zo, duk da an ce as-salatu fir rihal, amma suka zo, za a yi sallar tare da su. Inda ba za a yi sallar gabaki ɗaya ba, sai ya zamanto a koma a yi sallar a gida shine mandubi a cikin wannan hali. Amma kasancewar liman zai yi sallah da waɗanda suka zo, ya nuna umarnin da aka ce na a ce sallu fir rihal, ku yi sallah a gida, wannan ta fuskar wato halacci ne. Ai ya halatta ku zauna, kar ku zo masallaci, ku yi sallah a gida, ba wai mandubi ba ne, ba wai an ce wannan mandubi ba ne. Na'am.
قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا هشام عن يحيى عن أبي سلمة قال: سألت أبا سعيد الخدري فقال: جاءت سحابة فمطرت حتى سال السقف، وكان من جريد النخل، فأقيمت الصلاة، فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يسجد في الماء والطين حتى رأيت أثر الطين في جبهته.
Na'am, a wajen a hadisin da ya gabata inda ya ce innaha azma, innaha azma, innaha addamir yana koma ya zuwa ga ita sallar juma'a. Wato da ya ga kamar sun yi inkarin wannan abin, sai ya ce sallar juma'a farilla ce, wato umarni ne na ayi ta a yanke, babu wani sauraro. Innaha azma, wato farilla ce, amma na ƙi in sanya ku a cikin takura, ba na son in takura mu. Wato ba wai wannan ya nuna kan cewa sallar juma'a ba farilla ba ce, shine ma'anar innaha azma. To wannan hadisi na biyu a wannan babin ya ce Muslim ibn Ibrahim shine al-Farahidi, Hisham shine ibn Abi Abdullahi al-Dastawai, Yahaya kuma shine ibn Abi Kathir at-Ta'i, daga Abu Salama shine ibn Abdurrahman ibn Auf, qala, ya ce sa'altu Aba Sa'id, na tambayi Abu Sa'id al-Khudri, Malik ibn Sinan kenan, cikin samarin sahabbai kuma cikin al-mukthirin wanda suka ruwaito hadisai da yawa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, ya ce ja'at sahaba, wani girgije ya zo, fa matarat, sai wato ta saki ruwan sama, hatta sala saqfu, har sai da rufin masallaci ya kwarara da ruwa. Wa kana min jaridin nahl, shi kuma rufin masallaci ɗin nan ya kasance wato daga zangarni, daga tankar dabino ne. Fa uqimatis sala, sai aka yi iqamar sallah. Fara'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasjudu fil ma'i wat tin, sai na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sujada a cikin ruwa da taɓo, hatta ra'aitu athara tini fi jabhatihi, har sai da na ga alamar taɓo a goshinsa. To kun ga wannan a cikin ruwan sama ne ko? Amma yayi sallah, tare da cewa ruwan sama uzuri ne na kar a zo masallaci. Ya nuna kan cewa idan mutane suka zo masallaci ana cikin ruwan saman, to wannan ya halatta. Kuma rashin zuwa don su yi sallah a masallaci lokacin da ake ruwan sama shi ma halal ne, ba wai mustahabbi ba ne kan su zo, tun daga shi an bari waɗansu su zo. Wannan ishara ne ga hadisin da ya faru a cikin dararen itikafi na Ramadan, lokacin da aka nuna ma Annab sallallahu alaihi wasallam cewa daren Lailatul Qadr da yake nema tana gabansa. Ya yi niyyar fita daga itikafin sa ran 20 ga wata. Sai aka ce masa, sai mala'ika Jibril ya zo ya ce masa abin da kake nema yana gabanka. To sai ya koma sai ya ce masa habbai, duk wanda ya yi itikafi tare da ni ya dawo masallaci a ci gaba da itikafi. Tun dama hikimar yin itikafi neman Lailatul Qadr. To da ya dawo ya ce kuma ni an nuna min alama cewa a cikin daren ina yin sujada bain a filma'i wa tin, a cikin ruwa da yumɓu. Saboda haka suka Da suka shigo itikafi a wannan daren, daren 21, rana 20, ran da zai fita ya dawo. To a daren da ya biyo shine daren 21, shine daren 21. Haka wanda yake nuna kan cewa dare shi yake riga rana zuwa. Daren 21 sai aka yi ruwan sama, aka yi ruwan sama har da aka zo sallar asuba, wato har masallacin ya kwarara da ruwa, saboda ba kankara ba ne, ba rufin kwano ba ne. Abin tankar dabino reshensa mai haɗe da ganye, dabino ya da ganye ne, zangar dabino, yawa zangar ɗin da ba dai ganye ba, shi ne shi aka sa, wato kututturan dabino aka sa, an sanya kututturan, an gane, a kan ginin, sannan aka rurrufe, ya zamanto shi ne kamar katako da ake sa, kamar me? Kamar rafta, shine kamar rafta. To sannan aka zuba ita a zangar dabino din. To kaga babu leda, babu wani abu, don haka da aka yi ruwa sai ruwan ya kwarara. To kuma cikin masallacin yashi ne, rairayi ne, rairayi wanda yake haɗe da taɓo. Saboda haka ya jiƙe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sujada a cikinsa saboda ruwan da ya kwarara. Da aka yi sallah, ko tabar in ma da tabarma dai a ƙasa yake sallah. Da aka yi sallama suka ce shi Abu Sa'id ya ce sai gashi na ga alamar taɓo a goshinsa, a haka a cikin haka ya yi sallah. To wannan kun ga hadisin baya, wannan hadisin zai sake zuwa a cikin hadisan Lailatul Qadr. Ya nuna kan cewa Lailatul Qadr yana kasancewa, ya kasance a daren 21. Saboda haka wanda suke cewa sai dole a daren 27, kun ga wannan raddi ne a gare su, tun daga shi an yi Lailatul Qadr a daren 21. Kuma wani ya nuna kan cewa mutanen Madina, ban gane ba, haka suke cewa, suna cewa daren 21 ne? A'a, ai su mutanen Madina Lailatul Qadr a wajensu daren 23 ne. Daren 23 shine mashhuri a zamanin su, a tun a zamanin su Malik suna ce mata Lailatu Abdullahi ibn Unais, daren Abdullahi ibn Unais, saboda shi yana da nisa daga Madina, sai ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yana so ya dace da wannan dare, yana so ya zo ya yi ta a masallacinsa, a wani dare zai rinka zuwa? Ya ce ya rinka zuwa daren 23. Saboda haka sai suke ce mata daren Abdullahi bin Unais, ita ce daren Lailatul Qadr su a wajensu. Saboda haka ba 21 ba ne. Itikafin da ya yi a goman tsakiya ya yi, sallallahu alaihi wasallam ya yi a goman tsakiya. To sai aka nuna masa cewar daren da yake nema yana gaba, shine sai ya ƙara kwanaki 10. To menene shahid a nan? Shine a cikin ana ruwa wanda uzuri ne na kada a zo sallar jam'i, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallar jam'i da wanda suke tare da shi a cikin masallaci. Na'am.
قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا أنس بن سيرين قال سمعت أنسا يقول قال رجل من الأنصار إني لا أستطيع الصلاة معك، وكان رجلا ضخما، فصنع للنبي صلى الله عليه وسلم طعاما فدعاه إلى منزله فبسط له حصيرا ونضح طرف الحصير صلى عليه ركعتين. فقال رجل من آل الجارود لأنس أكان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي الضحى؟ قال ما رأيته صلاها إلا يومئذ.
Na'am, Adam shine Ibn Abi Iyas da kuma Shu'ba ibn al-Hajjaj ya ce haddathana Anas ibn Sirin qala sami'tu Anasan, shi Anas din Ibn Malik ne. Kun ga Anas yarwi an Anas, sai dai Anas na farko Ibn Sirin, na biyu kuma Ibn Malik. Yaqulu, yana cewa qala rajulun min al-ansar, wani mutum daga cikin al-ansar yana cewa inni la astati'u as-salata ma'ak, ni bana samun ikon yin sallah tare da kai. Wa kana rajulan dhahma, ya kasance mutum ne mai girman jiki, wato mai kauri. Fa sana'a lin nabi sallallahu alaihi wasallam ta'ama, sai ya shirya abinci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa da'ahu ila manzilihi, ya kira shi zuwa ga gidansa. Fa basata lahu hasira, ya shimfiɗa masa tabarma. Wa nadaha taraf al-hasir, ya yayyafa ruwa a gefen tabarmar, wato dan ta yi laushi. Fa salla alaihi raka'atayn, sai ya salla raka'a biyu akan wannan tabarma. Fa qala rajulun min ali al-jarud, sai wani mutum daga alul jarud ya ce ma Anas, akana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yusalli duha?
Shin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallar walaha? Sai Anas ya ce, ma ra'aituhu sallaha illa yawma id, ban taba ganin shi ya sallace ta ba illa wannan rana. To wannan hadisin shahidinsa shine a shahidin wannan hadisin kamar wancan a hadisin Itban ne na kan cewar ya nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai iya zuwa yayi sallah, ba zai iya zuwa yayi sallah tare da shi ba. Ya bayyana illar rashin zuwansa shine nauyin jiki, nauyin jiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa, ya yi sallah a wajen, a cikin gidansa inda zai riƙe shi ya rinka yin sallah. Kuma ishara ga cewa wannan abin ya faru ne lokacin sallar walaha. Saboda haka wannan ya nuna kan cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin jam'i a sallar nafila. To kuma dama sharaɗin jam'i a sallar nafila sharaɗi biyu ne malamai suke nunawa. Kada ta zamanto za ta kai ya zuwa ga shuhura, a tara mutane don a yi ta, in ba tarawi ba. Na biyu kuma kada ya zamanto kan cewa ana yin ta a masallaci. A zo kamar yadda ake yin sallar jam'i farilla a masallaci, a ce kullum mutane a zo za a haɗu a rinka sallar walaha. A haɗu za a rinka, za a yi mi'adi a zo a rinka sallar walaha. Wannan bid'a ne. Kun ga Malikiya su suka fitar da wannan sharaɗin dan tsare sunna. Kun san Malikiya wajen kauda bid'a ba dama. Dukkan abin da zai karkata ya zuwa ga bid'a sai su toshe shi. Mutum a gidansa da shi da iyalinsa zai iya yi. Mutum zai iya yin jam'i na sallar nafila da wannan. Kun ga ai dama sharaɗin cewa ake kada a shahara ta, wato a bayyana ta, a yi ta a cikin mutane yadda za a rinka kiran mutane kansu zo, kuma kada a yi ta a cikin masallaci. Saboda haka in a gida ne ko ba a shahara ta ba, in ma a gidan ne, idan a gida ne alal misali mutum yana takama shi malami ne ko shi almajiri ne ko shi limami ne ko mahaddaci, a ce to ya kamata a rinka haɗuwa mi'adi a gidan malam wani don a rinka yin sallar walaha, to wannan mata zamanto bid'a. Amma da kai da mutanen gidanka baki alaikum ba wanda ya sani, ku yi ku ɓoye, wannan ya halatta. Ko da ku kun mayar da shi a koyaushe kuke yi, ko da kun mayar da shi a koyaushe kan ku rinka yi. To kun ga kuma wannan ya nuna kan cewa sallar walaha kamar yadda zai bayyana a hadisai za su zo a kanta, tana daga cikin salloli na nafila, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bayyana ta ba. Shi yasa Anas ma ya ce bai taba ganin sa yayi sallar ba sai a wannan rana. To wanda ya nuna kan cewa nafila ce ba sunna ba. Dan nafila shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawwama akai kuma ya bayyana, mutane suke gani. Amma an abu ne wanda yake yayi ko ya bayyana falalarsa amma bai bayyana shi ba ga mutane, to sai a ce wannan tatawu'i ne, nafila ce kawai wadda take da falala, amma ba a yi ta don ta zamanto sunna wadda za a rinka aiki da ita ba. هذا وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.